أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك، وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون، وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه، وما ربك بغافل عما تعملون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Juma'a, daren idin mako-mako a cikin Musulunci, wanda ya dace da 18 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira 1447, kuma a kalandar Gregory daren 10 ga watan Oktoba Tishirin na farko 2025. Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci na Juma'a cikin garin Galmi, cikin gundumar Malbaza Department a jihar Tawa a jamhuriyar Nijar. Mun gode Allah kan wannan, kuma munasabar zuwanmu ita ce karɓan gayyata daga ɗaya daga cikin yan uwa da Allah madaukakin sarki ya azurta shi da aure, Alhaji Habibu Isa, wanda ɗazu da yamma, yammacin Alhamis, aka ɗaura aurensa da amaryarsa Fatima. Wannan shine dalilin zuwan mu, kuma mun zo an ɗaura wannan aure, kuma gashi a nan jamhuriyar Nijar, kuma shine aikin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Nigeria. To Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Kuma wannan aure da ta dalilinsa ne ya sa muka zo, Allah ya sanya albarka mai yawa cikin wannan aure. Jama'ar wannan gari na Galmi da kuma wannan yanki na Malbaza da wannan jiha ta Tawa a wannan ƙasa gaba ɗaya, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu albarka. Allah ba su lafiya da zama lafiya. Allah ya ƙarfafa Tattalin arzikin ƙasarsu da jiharsu da gundumarsu da garinsu da ɗaiɗaikunsu. Allah ka amsa mana wannan addu'a. ‘Yan uwa musulmi, mun saurari wa'azi na ilmi mai ratsa jiki daga ɗan uwa Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, wanda sananne ne a wurin domin kafafen yada labarai na da'awa a Najeriya, na Hausa ko na Ingilishi, duk mai bibiyar su zai riga ganin wannan bawan Allah yana nan yana wa'azi, yana magana kan maudu'ai daban-daban kan abin da ya shafi aƙida da ibada da mu'amala. To Allah ya amfanar da mu da wa'azin da muka saurara.
Amin.
Ni abin da nake so in tunatar da kaina da kuma ko kanku ɗan uwa masu kima a wannan masallaci da ma duk inda speaker ko inda wannan wa'azi ke kaiwa, shine mu zamanto masu riko da musulunci ciki da waje, mu zamanto masu imani da Allah da manzonsa Annabi Muhammad bitafsir da sauran manzanni bil ijma, mu zamanto masu imani da ranar lahira, mu zamanto masu imani da littafin da Allah madaukakin sarki ko littattafan da Allah madaukakin sarki ya aiko wa manzanninsa bil ijmal, da kuma littafin da Allah ya aiko wa manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bil tafsir, wanda wannan littafi da Allah madaukakin sarki ya ba wa manzonsa, wanda kuma wajibi ne mu yi imani da shi, yana da rassa biyu. Reshe na farko wanda shine babba, shine jagora, shine Alkur'ani mai girma. Reshe na biyu shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan waɗannan rassa biyu a musulunci, a shari'ar musulunci, ana kiransu littafin Allah. Saboda haka taɓewa ce da tafiya kan jahilci da rashin sanin makama wani ya ce shi musulmi ne mai imani da Allah da manzonsa, amma mai imani da littafin Alƙur'ani kawai, ba ruwansa da littafin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi imani la ya tajazza. Kai, a gaskiyan al'amari dukkan al'amura da suka shafi ibada ta zuci, ta ƙwaƙwalwa, ko ibada ta gabbai, dukkan su wani abu ne da baya bukatan a ce an zaɓi abu kaza sannan an jingine abu kaza. Ba a haka a musulunci. Kuma wannan ita ce sunnar Allah Maɗaukakin sarki cikin bayinsa a kowane zamani. Wannan shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ja kunnen Isra'ilawa, malumansu da mabiya malumansu, ya ce: "Afatu'minuna bi ba'dil kitab?"
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya nuna inkarinsa ga maluman Yahudawa da mabiyansu na zaɓen abin da suka ga dama na littafin Allah. Sai ikirarin cewa sun yi imani da Taura, a lokaci guda su ce ba za su yi imani da Alƙur'ani ba, ko ba za su yi imani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba za su yi imani da Linjila ba idan Yahudawa ne su, ko in Nasara ne su ce sun yi imani da Attaura, sun yi imani da Injila da wasu littattafan, amma ba za su yi imani da littafin Alƙur'ani ba, ba za su yi imani da littafin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Yanzu kwayi imani da sashin alkitab. Alkitab a nan ana nufin jinsi, ya haɗa Taura, ya haɗa Injila, ya haɗa Zabura, ya haɗa Alƙur'ani, ya haɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ana maganan alkitab a harshen shari'a, kada ka suranta wani abin da kawai za ka gani a rubuce a takardu. A'a, ai shi Alƙur'ani ma ba a rubuce aka saukar da shi ba. Dokokin da Allah Maɗaukakin Sarki ko labaru da Allah Maɗaukakin Sarki ko wani abu mai kama da haka da Allah zai yi wahayinsa zuwa ga wani annabi daga cikin annabawansa, wannan a harshen shari'ar musulunci ana kiransa kitab. Ya kamata a fahimci wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Wato mai aikata haka daga cikin ku bai da wani sakayya ko sakamako da ya dace da shi face khizyun fil hayatid dunya, kaskanci a cikin wannan rayuwar duniya, domin hukuncinsa hukuncin kafuri wanda ake tsaye da jihadi a kansa idan sharuɗa sun cika. Yana iya zama fursunan yaƙi, yana iya zama bawa, ana iya kashe shi ba bisa imani ba, kuma makomarsa ta koma wuta. Sannan wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Hukunci na biyu shine ko dai cikin wannan kaskanci sannan kuma ya rasa ransa ya koma ga Allah akan wannan hali na ƙaryata wani sashi na littafi, na jinsin littafi, to ranar ƙiyama za a dawo da shi zuwa ga azaba mafi tsanani, irin nau'ukan azaban nan da ɗazu shi da Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya mana bayaninsa. Kuma maganar Allah babu wasa. Sannan kada wani ya ce yana yin abin da yake yi ko yana faɗar abin da yake faɗa, Allah baya sani, ko akwai abubuwan da Allah baya sani, ko ba zai riƙe ba, ko ba zai tambaye shi akan su ba. A'a, wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Saboda haka ɗan uwa musulmi, wajibi ne mu yi musulunci kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mu yi shi. A cikin Suratun Nisa, Allah Maɗaukakin Sarki ya kira masu imani domin ya ƙara jan hankulansu su sabunta imaninsu, su ƙara yi wa imaninsu ƙaimi. Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi, ku ƙara sabunta imani, ku ƙara yi wa imanin ku ƙaimi, ku yi imani da Allah, aminu billahi wa rasulihi, sannan ku yi imani da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal kitabi allazi nazzala ala rasulihi, sannan ku yi imani da littafin nan da ya saukar wa manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan alkitab anan ya hada da Alqur'ani da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah madaukakin sarki yayi wahayinta zuwa ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Sawa'un tana ɗauke da hukunce hukunce, sawa'un tana ɗauke da wasu laburra wanda suke duka na gaskiya ne, sawa'un tana ɗauke da dukkan abin da take ɗauke da shi. Matukar Allah madaukakin sarki ya yi wahayinta zuwa ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ɗaya daga cikin hanyoyin da Allah madaukakin sarki yake wahayinsa zuwa ga annabinsa ko zuwa ga sauran annabawansa. Wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qabl, da kuma littafin nan, kamar yadda alkitab na farko ya hada Alqur'ani da sunna, haka alkitab na biyu ya hada su Attaura da Injila da Zabura da sauran littattafan annabawa. Wal kitabil ladzi anzala min qabl wa man yakfur billahi, duk wani wanda ya kasa wannan imani a bisa ka'idarsa da shari'a ta zo da shi, wa man yakfur billahi, ya kafurcewa Allah, wa mala'ikatihi, ya kafurcewa mala'ikunsa, wa kutubihi, kuma ya kafurcewa littattafansa su Attaura da Injila da Zabura da Alƙur'ani da wahayin sunna zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene hukuncinsa?
Wal yawmil akhir.
Wal yawmil akhir, kuma ya kafurcewa ranar lahira. To wannan faqad dalla
ضلالا بعيدا.
Wannan ya bace bacewa wacce take a fili ga dukkan masana. Ba boyayya bace wannan bacewa, kowa na iya fahimta. Wani zai ce mai hujjarka, mu ai ba mu taba ji ba. Wani zai ce ai shi bai taba ji ba. A ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yi wahayin su zuwa ga annabinsa suke ɗauke da wahayin hukunce-hukunce ko wasu labaru ko wasu abubuwa masu kama da wannan, ana kiransu littafi. Eh, ta yi baka taɓa ji ba, amma rashin sani, mujarradin rashin sani ai ba ya zamantowa hujja. A illa da iyaka in baka sani ba sai ka tambayi waɗanda suka sani. Allah ya ce fasalu ahla
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
In kuntum, na'am. Allah madaukin sarki haka ya ce fasalu ahla dhikri, ku tambayi maluma, in kuntum la ta'lamun, in kun kasance ba ku san abin da ba ku sani ba kuma kuna buƙatar ku sani, to ku tambayi maluma, za su gaya muku, wanda suka sani za su gaya muku. A cikin Alƙur'ani akwai abin da ke tabbatar mana da cewa wahayin hadisi ko sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sifofinta da na ambata ana kiransu ko ana kiransa da littafin Allah, ya zo cikin Alƙur'ani, kuma hakan ya zo cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kun san hadisi ya inganta, bari mu fara da hadisi. Hadisin sahabi abin nan Miqdad ibn Ma'di Karib, wanda Imam Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da wasunsu suka rawaito da isnadi sahihi, Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu. Ku saurara ya ku al'ummar duniya, lallai ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam utitu alqur'ana, an bani alqur'ani, ba alqur'ani kawai ba, a'a, wa mithluhu ma'ahu, da kwatankwacinsa tare da shi alqur'ani, kwatankwacinsa tare da alqur'ani bil ijma', maluman musulunci duk sun ittifaqi ma'anar wannan shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu da suke ɗauke da hukunce-hukunce da labaru da abubuwa da suke kama da wannan. Sunansu abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunansu abin da aka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunansu littafin Allah. Sannan Imamu Bukhari da Imamu Muslim da wasunsu sun ruwaito hadisi daga Zaid ibn Khalid al-Juhani cewa da ma Abu Huraira, sahabbai biyu ne suka ruwaito wannan hadisi. Su wannan sahabbai sun ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ja'a arabiyyu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi na zaune cikin majalisar sa tare da sahabbansa, sai ga wasu mutane biyu sun zo. Wani balarabin ƙauye, mutumin ƙauye, ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, iqdi bainana bi kitabillah, kai hukunci tsakaninmu, wato mu biyu ɗin nan da abokin zuwa ne, kai hukunci tsakaninmu bi kitabillah, da littafin Allah. Nassin hadisin ya ce, faƙama khasmuhu faƙala sadaqa iqdi bainana bi kitabillahi ya Rasulallah. Shi ma abokin jayayyansa sai ya miƙe, da yana zaune, sai ya ce, ya manzon Allah, abin da wannan bawan Allah ya ce gaskiya ya faɗa, nema abin da nake so kenan, ka mana hukunci, kai hukunci tsakaninmu bi kitabillah, da littafin Allah. Annabi na sauraron su. Faƙalar arabi, sai shi balarabin ƙauyen nan ya sake buɗe baki ya ce, innabni kana asifan ala hada. Ya ce abin da ke faruwa ya manzon Allah, ɗana, akwai wani ɗana saurayi da bai taɓa yin aure ba, amma ya kasance mai wa wannan bawan Allah aikace-aikace, yana masa kiwon dabbobi, kuma wannan bawan Allah yana biyansa. Fazana bimra'atihi, amma kuma a kwana a tashi har dai yayi zina da matarsa, kuma aka kama su tare, wato suna zina tare. Faƙalu li, sai mutane suka ce da ni, alam nikar rajmu, abin da ya wajaba a kan ɗanka da yake ya yi zina da wannan matar shine a jefe shi har lahira. Balaraben ya ce, fafadaitum ni minhu bi mi'atin min al-ghanami wa walida. Sai na fanshi ɗana, muka tattauna da shi, muka yi ittifaki da shi akan kada a kashe mini ɗana, zan fanshi ɗana da tumaki da awaki har 100 da kuma wata kuyanga guda, wato mace, baiwa mace. Ya ce sun maƙala li ahlul ilmi. Daga nan kuma sai wasu Wanda suke da ilmi suka ce da ni, alamnika jaldu mi'atin wa taghribu amin. Wato sai daga baya wasu masu ilmi da suka fi mu sanin shari'a sai suka ce da ni, ai abin da ya wajaba akan ɗanka shine jaldu mi'atin, a masa bulala 100, bulala 100, wa taghribu amin, sannan kuma a kore shi daga ƙasar da yake ko da gari da yake, garin da yake na shekara guda. Annabi ne na sauraron sa, yanzu ya gama jawabinsa. Abokin husumarsa shi ma ya saurari jawabin, kuma jawabin ya tafi daidai, saboda haka babu wani gyara da ya fito daga bakin abokin husumarsa. Da ya gama sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'aqdiyanna bainakuma bi kitabillah, wallahi zan yi hukunci tsakaninku da littafin Allah. Wannan shine mahallin shahid. Su sun nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu hukunci da littafin Allah. Annabi ya tabbatar musu da cewa zai musu hukunci da littafin Allah har ma da rantsuwa, la'aqdiyanna bainakuma bi kitabillah. Annabi ya ce, amma alwalidatu wal ghanam faraddun alaik, amma ku yanganda ka bawa wannan domin fansan ɗanka da kuma tumaki ko awaki 100 da ka bashi domin fansan ɗanka, faraddun alaika, za a dawo maka da kayanka, za a dawo maka da tumakinka ko awakinka 100, sannan kuma za a dawo maka da kuyanganka zuwa hannunka. Fa'ala mika jaldu mi'atin wa taghribu amin. Hukuncin da ke kan ɗanka shine jaldu mi'atin, bulala 100, wa taghribu amin, da kuma kora na shekara guda. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ga wani sahabi da ake kiransa Unais, ya ce, iqdu ya Unais ila imra'ati hadha, fa in i'tarafat farjumha. Gobe ka sammaka Unais, gobe ka sammaka zuwa ga matar wannan bawan Allah, ka je ka tambaye ta abin nan da waɗannan mutane suka faɗa a gabana cewa wannan saurayi ya yi zina da ita. Idan ta yi itirafi, ta yadda cewa wannan saurayi ya yi zina da ita, farjumha. Kuma haka aka yi. Faghada Unaisun ilaiha fa'tarafat fa'amara biha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam farujimat. Ƙarshen wannan hadisi kenan, wanda yake hadisi ne sahihi. Me za mu fahimta daga wannan hadisi? Wannan hadisi ya yi nassi akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi hukunci da littafin Allah, sannan kuma hukuncin da ya yi na bulala 100 da kuma kora na shekara guda shine hukuncin da ya yi ko? Wannan hukunci baya cikin littafin Allah Alkur'ani, kenan sai a nemo shi a cikin littafin Allah ɗaya, wato sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci wannan? Domin abin da ya zo cikin Alkur'ani shine maganan bulala 100 kawai, babu maganan me? Babu maganan taghribu am, sannan babu maganan arrajmu ila al-maut. Hukuncin da ya zo cikin hadisin hukunci ne akan saurayi wanda bai taɓa yin aure ba amma ya zina, mazinaci saurayi, da kuma mazinaciya muhsana ko muhsina wacce ta taɓa yin aure. Hukuncin wannan saurayi bulala 100 da tagribi na shekara guda. Hukuncin wannan matar a matsayinta na matar aure da ta yi zina ko wacce ta taɓa yin aure da ta yi zina shine a jefe ta har mutuwa. Daga Fatiha har Nasi Babu hukuncin jefewa har mutuwa a cikin Alkur'ani kenan, a cikin littafin Allah Alkur'ani. Saboda haka ku tambayi duk masu ikirarin cewa ba ruwansu da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ɗan Qur'ani zalla ne, ko kuma kamar yadda wasu suke kiransu ɗan kalakato, ko yadda wasu suke kiransu ɗan tatsini, ko yadda wasu suke kiransu ƙur'aniyuna. Kun san waɗannan group ne na ɓatattu, jahilai, mulhidai, waɗanda suke ɓatar da kawunansu kuma suke ƙoƙarin su nema wa kansu abokan tafiya cikin jahannama. Ku tambaye su daga bakar har nasi babu hukuncin jefewa har lahira. Abin da ya zo cikin Alƙur'ani shine azzaniyatu wazzani.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Wannan aya ita ce ta zo cikin Alƙur'ani. Azzaniyatu wazzani, mazinaciya da mazinaci, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ku yi wa kowane ɗaya daga cikinsu bulala 100 idan wato zina ta tabbata a kansu bisa ka'idojin da shari'a ta tsara. To ta yi wani ya ce, to mu kana kafa mana hujja da maganar hadisi, mu mun imani da hadisi ne, ai mu ɗan Qur'ani ne zalla. Eh, muna nan, ai za mu zo Alƙur'ani ma. Za mu zo Alƙur'ani mu saurara. Yanzu dai mun fara ne da littafin Allah, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Allah, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ake karantawa, ake hurtawa, Annabi yake karantawa, yake hurtawa domin bayyanar da hukunce-hukunce da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a bayyana wa duniya. A cikin Suratul Ahzab, lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki yake wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'azi, yana tunatar da su abin da ya wajaba a kansu, abin da ya kamata su yi domin su samu tsira gobe kiyama, domin su samu shiga aljanna tare da mijinsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me Allah ya ce masu cikin Suratul Ahzab al-Ramma? Allah ya ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce da su, wadhkurna, ya ku matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ku tuna, ku tuna domin ku yi aiki, ku tuna domin ku wa'azantu. Wadhkurna ma yutla, ku tuna da abin da ake karantawa. Ma yutla ay ma yuzkaru, ay ma yuntaqu bihi, ay ma yusarrahu bihi. Ma yutla, ku tuna abin da ake hurta fi buyutikunna, a cikin gidajenku, a cikin ɗakunanku. Me ake hurtawa a cikin ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a cikin gidajen matan Annabi sallallahu alaihi wasallam?
من
Shine abu biyu: min ayatillah, na daga ayoyin Allah. Masu tafsiri sun yi ittifaki akan cewa ma'anar ayatullahi a nan ana nufin littafin Alqur'ani mai girma, ana nufin Alqur'ani mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam Yana ambaton Alƙur'ani, yana hurta Alƙur'ani, ko ka ce yana karanta Alƙur'ani. Wanda yake karatu asalinsa harshe ne na Larabci, min qara'a ya karatu, qira'a. Saboda haka asali wannan lafazi daga Larabci yake, Hausawa suka hausantar da wannan lafazi, kuma madalla da abin da suka yi. Ma yutla fi buyutikunna min ayatillah, abin da ake hurtawa cikin gidajenku na ayoyin Allah, wal hikma. Masu tafsiri sun tafi akan ma'anar al-hikma a nan da kuma wurare har bakwai ko shida banda wannan a cikin Alƙur'ani, ana nufin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu biyu ne Allah ya tabbatar mana da cewa annabi na hurta su a ɗakunan matansa domin musu wa'azi, domin tunatar da su hukunce-hukunce. Ayoyin Allah da kuma hikima. Hikiman nan ita ce sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu koma zuwa ga maganar littafin Allah. An ambaci littafin Allah a cikin Alƙur'ani, amma kuma bayan ka dubi abin, bayan ka yi tunani sosai, za ka tabbatar da cewa abin da ake nufi shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan mulhidai suke ƙaryatawa, suke wa izgili, suka ɗauki jigon addininsu shine wato ashashara waɗannan hadisai da kuma zagin su da zagin maluman da suka ruwaito su. A cikin Suratul Tauba, Alaramma, a aya ta 36, Allah madaukakin sarki yana ba wa duniya labarin cewa watanni cikin shekara watanni 12. Me Allah ya ce?
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Na'am. Allah madaukakin sarki yana gaya wa duniya a cikin littafinsa Alƙur'ani mai girma. Ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah, lallai adadin watanni a wurin Allah 12 shahran, 12 ne. Watanni 12 su ne adadin watanni a wurin Allah. 12 shahran haka suke fi kitabillahi, a cikin littafin Allah.
في كتاب
Haka suke. Yawma khalaqa samawati wal arda, tun daga ranar da Allah madaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasa. Minha, daga cikin watanni 12 ɗin nan, arba'atun hurum, akwai watanni guda huɗu da aka haramta wa al'umma yin yaƙi cikinsu. Sai Allah ya ce me?
ذلك الدين القيم.
Zalika ad-dinul Qayyim. Wannan shine tabbataccen addini, wannan shine miƙaƙƙen addini, wannan shine labarin gaskiya da Allah madaukakin sarki yake gaya wa manzonsa ya gaya wa duniya. Saboda haka fala tadlimu fihinna anfusakum. Waɗannan watanni guda huɗu da suke cikin watannin nan 12 da aka ce muku an haramta yin yaƙi cikinsu, kada ku kuskura ku zalunci kawunan ku cikinsu, wato ku yi yaƙi cikinsu, har zuwa ƙarshen aya. Yanzu ba Allah ya ce mana a cikin littafin Allah watanni 12 ba? To littafin Allah, menene littafin Allah? In ka ce Alƙur'ani ne, za mu ce maka a to ai Tun daga Fatiha ko tun daga Bakara har Nasi, babu sunan wata da aka ambata sai watan Ramadan kawai. Sai a cikin Suratul Baqara da aka ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Amma watannin nan na shekara da muke da su 12, al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhirah, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. In ka ɗebe Ramadan, babu ko ɗaya a cikin Alƙur'ani. Gashi kuma Allah madaukakin sarki ya ce watanni 12 ne cikin littafin Allah. Wani zai ce, ah, to ai fi kitabillahi, kitabillahi nan ana nufin Lawhul Mahfuz. Za mu ce maka a'a, ba Lawhul Mahfuz ba ne. Domin mu mukallafai a gaskiyar lamari ma, a bisa bayanin muhaqqiqun irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, babu mai iya karanta Lawhul Mahfuz sai Allah kawai. Hatta mala'iku ba sa iya karanta Lawhul Mahfuz. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce cikin Ar-Raddu alal Mantiqiyyin. Babu, la yattali'u ahadun ala Lawhil Mahfuz illa Allah. Babu wanda ke tsinkaya ko yake iya karanta abin da ke cikin Lawhul Mahfuz sai Allah madaukakin sarki. Saboda haka ba zai yiwu ba a ce Lawhul Mahfuz ake nufi da kitabullahi a nan, domin an ce mana watanni 12 ne, cikin 12 akwai huɗu. Wani abu ne da yake da alaƙa da taklifi da ke kanmu, kuma ma an mana gargaɗi kada fa mu yadda mu zalunci kawunanmu, mu saba wa Allah cikin waɗannan watanni guda huɗu, amma ba ambata mana sunansu ba. Kenan babu ta yadda za a yi a ce kitabullahi a nan ana nufin Lawhul Mahfuz ne, wanda annabi ma ba ya karanta Lawhul Mahfuz, ballantana ɗan kuci ku ba mu na baya-baya, kuma duk mukallafai ne mu ma. Wannan hukunci ya shafe mu. Fala tazlimu fihinna anfusakum ya shafe mu. Kuma dole ne mu san waɗannan watanni huɗu, domin Allah ya ce fiha arba'atun hurum. Ina za mu samu sunayen waɗannan watanni 14, 12? Sai mun je cikin hadisi, sai mun je cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ko mu koma cikin Sahihul Bukhari, mu koma cikin Sahihu Muslim, inda sahabi Abu Bakra Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi ya ruwaito hadisi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, az-zamanu qad istadara kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal arda. As-sanatu 12 shahra. As-sanatu 12 shahran. Minha arba'atun hurum, thalathatun mutawaliyatun, Dhul Qa'dati wa Dhul Hijjati wal Muharram wa Rajab alladhi bayna Jumada wa Sha'ban. Ina muka samu wannan wahayi? Wannan wahayi da muka karanta, me ake kiransa? Sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ana kiransa littafin Allah. A wannan hadisi na Nufai Abu Bakra, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, az-zamanu qad istada. Zamani ya sake dawowa kamar yadda ya fara, wato shekara ta dawo, shekara ta ci. As-sanatu 12 shahara, in ji Annabi. Shekara wata 12. Cikin watanni 12n nan, minha arba'atun hurum. Wannan ya kama da abin da ya zo cikin aya? Minha arba'atun hurum ya zo?
Ya zo.
A cikin Surat Tauba Allah madaukakin sarki ya ce minha arba'atun hurum. Zalika ad-dinul qayyim. Fala tazlimu fihinna anfusakum.
Wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Annabi ya ce minha arba'atun hurum. Daga cikin 12 ɗin nan akwai guda huɗu da aka haramta yaƙi cikinsu, watanni masu alhurma da aka haramta yaƙi cikinsu. Annabi ya ce salatatun mutawaliyatun, uku daga cikin hudun a jere suke, suna jere da juna. Annabi ya ci gaba da bayani ya ce zulqa'adati, watan zulqa'ada, watan 11 kenan a kalandar musulunci, wa zulhijja, da kuma watan zulhijja, watan 12 kenan a kalandar musulunci, wal Muharram, da kuma watan Muharram, watan 1 kenan a kalandar musulunci. Sai annabi ya ce wa rajabul ladhi, da kuma Rajab, watan Rajab, watan 7 a kalandar musulunci, alladhi bayna sha'ban, bayna al-jumada wa sha'ban, al-jumada wa sha'ban, wanda ke tsakanin Jumada al-akhira, wato watan 6, wa sha'ban, da kuma watan 8 a kalandar musulunci. Kun gamsu cewa an kira sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kira hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani mai girma da sunan littafin Allah? Idan kuma wani mai bidi'ar ikirarin Ƙur'ani zalla ya ce bai yadda ba, to dole sai ya yi bayani, dole ku titsiye shi ya kawo mana watanni 12. Allah dai ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi isna ashara shahara, 12 ya ce. Amma kuma kamar da aka sani, Ramadan kawai shi za ka tarar a cikin Alkur'ani. Babu Shawwal, babu Zulqa'da, babu Zulhijja, babu Muharram, babu Safar, babu Rabiul Awwal, babu Rabiul Akhir, babu Jumada al-Ula, babu Jumada al-Akhira, babu Rajab, babu Sha'ban. Ramadan ne kawai. Sannan ku sake titsiye shi, ku ce sai ka kawo mana arba'atun hurum. Kuɗin nan da Allah ya ce arba'atun hurum, ina za mu same su? Dole kuma a kawo su, domin Allah ya jingina hukunci da su, kuma ya mana gargaɗi kada mu yadda mu saba masa cikin wannan hukunci da ya tsara ba. Saboda haka dole sai an koma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wasa ne da addini, wasa ne a bakin rami, wasa ne wato a gaɓar wuta. Wani ya ce ba ruwansa da hadisi cikin ibadarsa, wannan ba musulunci ba ne. Duk wanda ya kafircewa hadisi to ya kafircewa musulunci. Ya tabbatar da cewa a musulunce sunansa kafuri, domin ya kafircewa mai, ya kafircewa littafin Allah. Kuma yan uwa musulmi, kafin mu rufe, don bai kamata a ce mu wuce awa guda ba. A cikin ayyuka na ibada, a fahimtar ku ayyuka na gabbai, wace ibada ce tafi muhimmanci? Ita ce sallah. Domin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan wa hajji baitillahi liman istata'a ilayhi sabila. To sallah a ayyuka na gabbai ita tafi muhimmanci, ita kuma aka fi yawan mukallafai suka fi yawan maimaitawa. Zakka ba ma kowa da kowa yake da ikon bayarwa. Azumi a shekara-shekara ake yin sa, azumin farilla. Sannan hajji so ɗaya ne a rayuwa yake zama wajibi. Amma sallah a duk cikin awa 24 sai mun yi shi sau nawa?
Biyar.
Sau biyar. Ku dubi zatin sallah, za ku ga cewa abinda aka fi karantawa ko aka fi hurtawa na magana, za ku ga cewa sunnar Manzon Allah ne, littafin Allah na hadisi. Ku duba tun daga shimfiɗar sallah, kiran sallah. Kiran sallah gaba ɗaya wahayi ne na hadisi. Akwai kiran sallah cikin Alƙur'ani? Babu. Iqama Wahayi ne na hadisi. Waɗannan ana kiransu shimfiɗar sallah, ba a shiga sallah ba tukun. A lokacin da mutum zai shiga sallah fuskanci alƙibla, zai ce Allahu akbar. Allahu akbar ba lafazi ba ne da ke cikin Alƙur'ani. Daga Bakara har Nasi babu lafazi da wannan siga Allahu akbar. Allahu akbar ba wala zikrullahi akbar ba. Allahu akbar, Allahu akbar babu shi daga Bakara har Nasi. Idan aka yi kabbarar harama, aka karanta kabbarar harama, akwai abubuwan da ake kira addu'o'i na buɗe sallah. Waɗannan duka wahayi ne na hadisi. Bayan ka yi wannan ne za ka karanta Alƙur'ani, Fatiha. Bayan Alƙur'ani akwai karanta sura a cikin raka'o'i na farko, idan raka'o'i huɗu ne ko raka'o'i uku, ko akwai karanta sura idan sallah mai raka'a biyu ne. Fatiha da sura ko wasu ayoyi su ne kawai Alƙur'ani, amma sauran lafuzan Allahu akbar lafuza ne da za a maimaita su da yawa. Sannan a zo sami Allahu liman hamidahu, lafazi ne na me? Na wayin hadisi, shi muke hurtawa cikin sallah. Allahumma rabbana wa lakal hamdu ko rabbana lakal hamdu. Idan muka kama gwiwa, subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Idan muka yi sujuda, subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Haka nan idan muka zauna zaman farko da zama na biyu, akwai karanta tahiyya, akwai karanta shahada, akwai karanta salatin annabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Sa'annan akwai karanta sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Saboda haka a wannan ibada, wacce ita ce ibada mafi nauyi, mafi yawan maimaituwa, mafi girma cikin ibadoji na gabbai na musulunci, abin da aka fi karantawa a cikinta, abin da aka fi hurtawa da harshe, su ne wahayin hadisi, littafin Allah, hadisi. Haka ne ko ba haka ba? To ta ƙaƙa za a ce mutum mai ikirarin musulunci kuma da zai ce ya kafirce wahayin hadisi, sannan kuma ya zamanto musulmi a fiskar shari'a? Sai da ya zamanto musulmi bisa riya ya wasa da kuma riyawar batattu ire-irensa, amma ba wai dai a musulunci ba. Saboda haka kamata mu tsaya a nan. Darasinmu shine wajibi ne a yi imani da littafin Allah Alƙur'ani mai girma, wajibi ne a yi imani da littafin Allah sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kafirce waɗannan littattafai guda biyu, to bai yi imani ba, imaninsa ya ɓaci. Kun san kuma rukunin musulunci guda shida ne: imani da Allah, imani da manzon Allah, imani da littafin Allah, sai imani da mai?
Mala'iku.
Da mala'iku, da ranar lahira, sai kuma imani da ƙaddara, alherinsa ko sharrinsa, kamar yadda ya zo cikin hadisin Jibril, hadisin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ruwaito cikin ruwayar Sahih Muslim da ma wani Sahih Muslim. Ina ga sai mu tsaya nan. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu ya tabbatar da dugaduganmu akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah, mun gode maka da ka yi mu Ahlus sunna, da ka yi mu masu imani da littafinka Alƙur'ani mai girma, ko masu imani da littafinka sunnar manzonka sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka tabbatar da mu akan sunnar manzonka. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.